Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da tashar Zanderuwa TV. Muna roƙonku, idan wannan ne zuwanku na farko, to ku mana like, ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Tauha ruwa zai cinye ECOWAS, inda gwamnatin Togo ta nuna sha'awanta na shiga ƙungiyar AES.
To abokaina, assalamu alaikum. Ku yi partage, ku yi sharing, ku zo ku hau waƙa ta duka inda masoyi na shiki. Za ni gaya muku réunion kin da an kai na chef d'état major na CEDEAO. Menace kin da a cikin Afrique de l'Ouest sun yi analyse hitan Mali da Burkina da Niger. Sun ka ce gaskiya ils sont menacés. Sun ka ce hitar da Niger ta yi da Mali da Burkina ba ta geran su, ƙasashen su duka ils sont menacés par rapport harkar 'yan ta'adda. Ga réunion nan, 43e réunion kin da an kai na chef d'état major na CEDEAO. Suna can suna ta kuka, sun ka ce gaskiya hita wanga bai yi musu ba. Sun ka ce su da kansu yanzu ƙasashen su suna cikin matsala. Suna kuka, sun ka ce ai ba su hunkuri a ba Niger da Mali da Burkina hunkuri su komo cikin famille kinsu. Chef d'état major na CEDEAO ga talanan ga. Ina gaida ku insha Allah. Assalamu alaikum. Da kumanta ku zo ku hau wakan nan nawa, ku zo ku hau ta insha Allah.
Shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani, wani ɓalli ne ya ɓallo ma ƴan CNSP wannan maganar da ya na cewa ƴan Nijar su yafe kuma su manta da abubuwan da suka faru a cikin ƙasar, wanda mutane da yawa suna ganin ba daidai ne ba a cikin ƙasa da adda justice, akwai polisai, akwai jandarmomi, akwai douane, akwai militaire, akwai kowane irin iko. Shugaban ƙasa ya fito ya ce ma ƴan ƙasa su sa fara sabawa da mantuwa da kuma yafiya, wanda wannan gaskiya ba magana ce ba ta shugaban ƙasa. Ni a nau gani an yi justice ne don ta kama mai laifi ta hukunta, kowaye shi ya yi ba daidai ba a ƙasa, a kama shi a hukunta. Muddin kuma ba a iya kama mai laifi a hukunta, meye amfanin justice a ƙasar Niger? Meye amfanin wasu ministère ministère da su mairie da su gouverneur da shi shugaban ƙasar karan kanshi? Meye amfanin shi inda har za a yi ma 'yan ƙasa laifi kuma shugaban ƙasa bai iya tsayar da justice a hukunta mai laifi? Kenan abu ne wanda muna kira, in dai yafiya za a yi a ƙasar Niger, a ce a yafe a manta da abin da ya faru, to muna kira da gwamnatin ƙasar Niger, duk wasu prisonniers na ƙasar Niger gaba ɗai, kowane iri ne, a sake su. Duk prisonnier a sake su, saboda yafiya ake so a yi gaba ɗai, a haɗa kai. Kenan yana da kyawu a haɗa kai gaba ɗai ƙasar Niger, tunda haɗin kan ake so. To muna kira duk wani mai laifi na ƙasar Niger, kowane iri ne, a yafe. Muna son duk prisonnier a yafe musu, a yi zéro prisonnier kenan, zéro compteur, babu kowa a prison, a roshe ma prison kin inda son samu ne, tunda yafiya ake so ƴan Niger su fara iyawa da kuma su manta da abin da ya faru. Kenan abu ne wanda kuna dai ganin abubuwan da aza muku, mutane da yawa suka ba da ra'ayinsu, wani har cewa shi kai to ai Allah ma bai yafe laifi duka, saboda Allah ya yi futa, kuma kowa ya sani a lafira akwai futa, akwai aljanna. To futa ita an yi ta saboda ni? An yi ta saboda a hukunta masu laifi waɗanda suka bijire ma Allah. Ita kuma aljanna an yi ta saboda ni? An yi ta saboda waɗanda sun ka bi Allah, suka bautata mai, suka bi gaskiya, ba su ci amanar kowa ba. Kenan in haka ne, shugaban ƙasa in shi zai fito ya nemi yafiya da waɗanda suka cuci al'umma, suka kashe al'umma, suka kashe ƙasa, kenan me ya amfanin prison? Ba ta da amfani. Kenan yan uwa 'yan Niger, mu justice muke so. Duk wani wanda ya cuci ƙasa, ba mu son a ce an ɗauki doka a hannu, mun so a kama shi a hukunta. Muddin kuma shugaban ƙasa bai iya hukunta masu laifi, kenan shugaban ƙasa sai a ce
Assalamu alaikum. Partage dai nake so gare ku. Share in kun ga dama da ku yi like, sharing kawai nake so gare ku. Za ni muku albishiri biyu masu daɗi, masu matuƙar muhimmanci. Premier d'abord, zan gaya muku Togo za ta yi rejoindre kin AES. Ministre kin Togo ya zo ya yi annonce, gashi na kan hoton shi. Yanzu c'est officiel, c'est sûr, Togo za ta shiga AES. Za ta shigo cikin bateau namu AES, su yi tahiya guda tare da mu. Donc wanga c'est la première bonne nouvelle da zan gaya muku da sahinga. Ku yi share, akwai magunguna masu daɗi yau.
Insha Allah. Assalamu alaikum.